Sauti daga muryar Hausa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da zamu kawo muku shirinmu na nishaɗin zuciya daga nan muryar Arewa, wato Voice of Arewa a Turanci. Littafi na ɗaya muke, Idan Rana Ta Fito, wanda Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta. Idan kuma ba ku manta ba, mun tsaya ne a daidai lokacin da Jidda ta ɓarar da goronta. To yanzu kuwa sai in ce a gyara zama domin jin ci gaban labarin. Ado ya tsuguna tare da hasko tocila ‘yar ƙarama, duk da cewa akwai hasken farin wata, musamman yau watan yana da 14. Ya ce, "Ki duba a hankali." Na kalli cocilar mai kyau ‘yar ƙarama, ba irin ta babana da ya taɓa sayo ta a birni ba. Sai na ji muryar shi yana cewa, "Ki duba mana, me kike kallo haka?" Ban ce komai ba, na ci gaba da duddubawa. Ban ga wani ba. Ya ce, "Ki ƙirga." Ban san ko na nawa ta zuba ba. Ita ce ta ƙirga da kanta. Ya ciro ₦10. "Nawa nawa ne goron?" Na ce, "Da na ficika da na ƙwandala." Ya miƙa min goman. "To riƙe wannan ki cika." Ya yi tafiyar shi, na bi shi da kallo. Ko cikin mafarki ban taɓa zaton Ado za ya tsaya ya min magana ba, saboda Ado saurayi ne mai girman kai gami da jan aji, in ji 'yan matan ƙauyenmu, sannan shi kaɗai ne ya yi boko. Duk wata wasiƙa in za a rubuta ko za a karanta sai an nemi Ado. Duk cikin ƙauyen nan shine babban yaron mai gari, kuma duk ƙauyen babu wanda ya kai mai gari dukiya, dabbobi, ga gonaki, sannan shi kaɗai ne ke zuwa birni. Jin an ɗauke tiren goron daga kaina sai na dawo cikin hayyacina tare da yin firgici don ganin kowaye. Bintu ce ƙanwar Ado, ta ce, "Kuluwa, garin kallo wata rana sai an sace ki." Na yi ‘yar dariya na ce, "Binto, ina zaki?" Ta ce, "Dandali can zaki kai goron?" Na ce, "I." Ta ce, "Ke dai gaskiya ba kya hutawa, gashi kin daina zuwa makaranta." Na ce, "Ke ma Binto kin sani in ban je ba duka zan ci. Makaranta kuwa saboda kuɗin Laraba ta ce in daina zuwa da baba ya bani kuma ta ƙwace, ta ce ba ni ba makaranta." Binto ta ce, "Shi yasa na daina zuwa gidanku, ce min take yi in daina kula ki. Ke kula maza ne da ke. Su Hinde su ne daidai da ni, ko kin san ko a dandali rana ɗaiɗai ce ba ma kwasar faɗa da su a kanki, ko kin zo ko baki zo ba." A haka muka isa dandali, na zauna kusa da mai gyaɗa don ta kunna a ci balbal, wato fitilar gwangwani. Binto ma gurina ta zauna. Muna ta hira, ina ba ta labarin karon da muka yi da yayanta. Lokacin da muka dawo gida ba wanda ya sayi goron, don haka sai na miƙa mata ₦10 a zuwan cinikin da na yi. Ta zauna ta ƙirga goronta sannan ta dube ni. "Sayan goron aka yi? Wani ne ya zubar min bai sani ba, shine ya bani." Ta ɗaga zaninta ta saka cikin lalitar tare da cewa irinsu ake so. "Shi ko wannan wane ne?" Na ce, "Ado ne na gidan mai gari." Hinde ta miƙe tab, "Ƙarya kike yi. Ado ne zai saurare ki? Sai dai ko in mazanki kika kula." Kalmar na baƙanta min rai, suna nufin ni 'yar iska ce. Cikin muryar kuka na ce, "Kai Hinde, da yaushe na kula maza?" Baba Gaji ta ce, "To sarkin ruwan ido, ke da ba kya raina abin kuka. In ma mazan kika kula, ni ina ruwana. Ni dai kawai kuɗina na sani." Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin nishaɗin zuciya kuke sauraro daga nan muryar Arewa tare da ni Aisha Usman Gebe, inda muke littafi na ɗaya, Idan Rana Ta Fito, na Halima Abdullahi Kemashi, wacce aka fi sani da Mrs. Sa'id. Miƙewa na yi, na je na yo alwala don yin sallah, dama kullum ba a bari na yi sallah. Sai dai in na zo kwanciya in haɗa, gashi an ce haɗa sallah babu kyau. Baba Gaji ma ba sallar suka damu su yi ba, ko da za ta yi ma sai dai ta yi ta doka ta ba tare da ta san hukunce-hukuncenta ba. Na dawo a gajiye ga yunwa, murna ta ɗaya shinkafa da waken sun ƙare. Na shigo da ƙwarin gwiwata, Baba Gaje tana ta suyar ƙuli. Na miƙa mata kuɗin ta ƙirga sannan ta kalmashe su ta zuba a cikin lalita. "Ga sauran tuwon can, ɗauki ki ci, ki zo ki fita da wancan kunun." Na dube ta, "Baba, ba na Hindi ba ne?" Cike da masifa ta hayayyako min, "I, nata ne, ta gaji, don haka maza ki fita da shi, kuma kada ki dawo min da ko kwano ɗaya." A hakan na fita da kunun tsamiyar.
Ina hawaye. Na fito ta lungun gidan liman. Zan bi layin gidan mai gari domin in kai wa wasu masu faskarin itacen gidan mai gari. Kawai sai ga wani yaro ya shigo da gudu ya bangaje ni. Kafin na yi wani ƙoƙari tuni tiren ya faɗo, kunun ya zube, jikina yana rawa. Na shiga kuka ina cewa sai na je gidanku an biya ni. Na kwashe kwanukan na nufi gida. Ko da na shaida ma Baba Gaje, ta ce ita fa ba sunanta Sarai ba. Don haka in je gidan su yaron in amso mata kuɗinta. Ai dama ta kula da ni. Ba a san raina na ɗauki kunun ba. In ko ba haka ba, ta sha alwashin yau sai ta sumar da ni. Cikin kuka na nufi gidan Malam Bawa da yake na san yaron. Lanto ta ce ba ta maganin sisi bare ₦30. In je in yi haƙuri, na ce za a dake ni. Ta ce ai shi ɗin ma za ta dake shi. Tun daga nan ban koma gida ba, in bi wancan layin, in bi wancan soron har dare. Lokacin da na hango Yaya Auwalu da Musa, na san ni za su kama. Don haka na filla da gudu sai zauren gidan mai gari.
A cikinta na fada ta kama ni a kuga soda ni majalar kekin zan Laila.
Kash, masu sauraro, duka-duka a nan za mu dasa wa shirin aya, sai in ce a kasance da mu gobe idan mai duka ya kai mu domin jin ci gaban labarin.
Na zo gare ki a yanzu in soma in kin yarda, na san to ba ni babu nadama, igiyar ƙauna ta ratsa jikina duka ta.